Alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Sunana Fuad Omar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu yi magana tsakanin mu da wani bawan Allah da ake kiran shi Sheikh Burhanuddin Ibn Sheikh Babal Waiz. Zai join mu daga base shi daga Kumashi. From wannan base shi zai join mu. Kuma Kumashin maganan da ya kawo mu, abin da za mu zo mu yi, ya gano Kumashin, kuma shi kuma mutumin Kumashi ne, ya san zancen masarautar zango Kumashi. Akwai maganganun da muke ji kala-kala, to muna so mu fahimci abin, gaskiyan abin. Domin shekaran jiya akwai wani bawan Allah da ya kiran shi Malam Alhaji Amuda, ya nuna bacin rai da shi da wato kungiyan shi, musamman kuma mutanen da suke da fahimtar Ahlus Sunna wal Jama'a, suka ce suna jin wani rashin adalci da ake so a yi musu game da wannan masarauta. Suna jin magana suka ce wai a yi hattara kar a shiga wannan gona, in ba haka ba za su nada nasu sarki. Za a kasance za a waye gari ana da sarakai biyu kenan inda ba yi adalci ba. To za mu yi magana game da tarihin wannan masarauta, mu fahimce tsarin da ake aiki da shi wurin lokacin da ake zaɓen sarkin zango daga Kumashi. Yanzu nan za mu je mu mishi sallama, Sheikh Burhanuddin. Salamu alaikum Sheikh, muna ce maka welcome to Qibla FM.
Thank you, thank you, Chef Fuad. Na muku barka da wannan lokaci, ina kuma muku sannunku da zama na lada, da zama na ƙara jama'a cikin al'amura na zangonninmu da zamantakewa baki ɗaya.
Mun gode maka Sheikh Burhanuddin kuma Ibn Sheikh Babal Wa'iz. Sheikh Burhanuddin, abin da ya kamo game da masarautar zango Kumashi. Wato mun yi wani alkawali za mu yi magana da wani bawan Allah da kan shi Alhaji Yusuf Amuda, da daga America yake, yanzu ya je retirement, yana spend most of his time in Ghana. To shi wannan shi kuma jagora ne cikin wani ƙungiyar na Ahlu Sunna wal Jama'a. Akwai wani maganin da ya yi, maganan ya ta yawo, ya ta yawo. Me ya fada cikin maganan? Ya ce wa masarautan zangon Kumashi an ce ana wani magana ta kasa kamar kar a kuskura a nada ma mutumin Ahlu Sunna wal Jama'a. In kai mutumin sunna ne, bukara bar ka yi wannan sarautan. To wannan ya ce wai guba ne kuma zai kawo rashin zaman lafiya cikin Kumashi, musamman kuma zangon Kumashi. Ya ce kara a yi wannan abin nan. To wasu sun ce wai ba gaskiya ba ne maganin shi, ba batun kabilanci, ba batun wato akidanci cikin lokacin da za a zaɓe sarkin wato zango na Kumashi. Ana so mu yi maka tambaya, kai kuma insider ne, mutumin Kumashi ne, kuma ka san wato makeups yadda ake shirya wannan shanin sarauta na gargajiya na sarkin zangon Kumashi. A Sheikh Burhanuddin, menene wani tarihi kaɗan da ya kamata mu fahimce game da wannan masarauta kafin ma mu yi maka wasu tambayoyi on Qibla FM? Na'am Sheikh.
Lillah, masarauta na Kumashi dai masarauta ne da yake da suna ƙwarai cikin zangonnai, in ce zangonnai na Ghana baki ɗaya, ko duk ma inda yake akwai zango a duniya, in dai zango za a kafa, to ina jin in dai zango ne irin na zangonnanmu na Ghana, to ina jin masarautar Kumashi ya yi fice cikin wa'innan zango ko yanayin tafiyan wannan zango. Dalili, masarautar Kumasi masarauta ne da yake ya an kafa shi, ya yi fice, ya kuma taka rawan gani wurin haɗa kan mutanenmu na tudu. Domin inda kafa zaman Kumashi ko zaman zangon Kumashi bai yi amfani, bai yi daɗi ba, bai iya ya jawo hankalin mutane ba, da 'yan tudunmu duka ba za su zo su tattaru ƙarƙashin masarauta na zangon Kumashi ba, kana iya kasancewa masarautar nan ya yi abin a yaba, shi yasa aka iya aka samu sauran kabilu na tudu duka suka zo suka tattaru ƙarƙashin zangonmu. Ya zamana ana tafiya, zangon nan ya tattara mutane na ainihin baki, ko in ce 'yan ƙasan waje, kamar waɗanda suke daura da Ghana, 'yan Burkina, 'yan Togo, 'yan Ivory Coast, kabilun da yake dai ana kyauta zato la'alla mafi yawancinsu maganansu ko mafi yawanci yanayinsu suna sallah na musulmai ne. Duka dalilin zango shi suka zo suka zama matattaransu kenan a nan zango. Duka in an samu haka ya fito ga good leadership ko ya fito da shugabanci na ƙwarai, shine masarautar nan na zango. Har ya kai zamanin da ya zama gashi nan kowane kabila kuma yana da dama ya kafa masarautar shi saboda jama'an su na yawa. Amma a farko sarkin zango ne da wasu ɗan sarakuna huɗu ko biyar da suke tare da shi lokacin da ina jin ake tafiya da zango, ake hukunci na ainihin masarautar zango. To bayan shi ne, saboda zangon na faɗaɗa kuma kabilun na yawa, cikin ƙarƙashin kowane kabila kuma jama'an shi da ke zuwa su settle nan Kumashi suna yawa, sai aka ga cewa ya kamata kowa kuma ya iya kafa masarautan shi, amma duka matattaransu ne sarkin zango, ko mu ce shi ne shugabansu, wannan ba da wani tambaba ba. Haka nan yake tafiya har ina jin ci gaba na zuwa, kuma sakiya na zuwa, ana menene, komawa ga Allah, manya kenan na komawa ga Allah, ana samun masu mayau, ya kai gashi nan insha Allah abin da yau ya zo ya zama mana talk of the town, sarkinmu Haji Umar Faruk, shi ma Allah ya kire sa wancan shekara kenan, ko in ce kusan shekara zamun nan, ya kawo mana mu ma abin tambayoyi da abubuwa na rigingimu cikin zangon mu. Amma muna kyauta zato insha Allah wannan duka karatu ne zango muke yi, kuma in Allah ya yarda bayan shi za mu samu alkhairi a cikin zangon. Na ji a taƙaice abin da zan faɗi cikin menene brief labari na zangon mu kenan Kumashi.
Thank you so much. Mun gode maka, Sheikh Burhanuddin, kuma kuna sauraron mu on Qibla FM. Sheikh Burhan, wannan masarauta, menene criteria in da zaɓe mutum tsakanin sarakai cikin Kumashi ya zama wato sarkin zango? Wani criteria ne ake duba? Some of the wato abin da ake lissafi da shi kafin a settle kan one individual. Sa'an nan kuma su wa ke wannan decision? General public ne ko dai wani ƙungiya ne suke wannan decision na? Go ahead.
Na'am, ina jin wannan tambaya da kai game da criterion da ake fidda masarauta koko sarki, shugaban da zai shugabance mu zango, sarkin zango, shine ni na faɗi from abin da na sani, kuma ba na sani just wurin ordinary jita-jita ba ne. Na serve as member of Zongo Peace and Reconciliation Committee, bal ni ne ma secretary na Ashanti Region baki ɗaya. Akan haka ina jin wasu shekaru da ya wuce an ba mu wani assignment kan da za mu yi mu samu haɗa kan masarautanmu na zango, da yake wani ɗan rashin fahimta ya zo tsakanin wasu sarakuna. To wannan Otumfuo da kanshi ya mandate tsohon sarkinmu koko sarki magabacinmu marigayi da ya gabace mu a lahira, Umar Faruk, da shi da limaminmu na gari, cewa su yi ƙoƙari su san inda za a settle wa'annan sarakuna da ke da sarakuna biyu da wasu abubuwan da ke zuwa na rashin fahimta zango. Sai ya kafa wannan kwamiti da ake ce muna Peace and Reconciliation Committee.
Akan haka lokacin that was cikin 2020, ending 2020 kenan, mun je mun haɗu da sarakunan suka kafa, mun haɗu da sarakunan one after the other, manyan sarakunan zango. Muka haɗu da manyan zango da ya kamata a ce mun haɗu da su, muka nemi sanin criteria da ake nada sarakuna da kuma kan da dai za mu yi gaba, kamar lokaci makamancin haka in an zo an rashi sarki, za a zo a nada ya kawo mana sauki ba da wani damuwa ba. Ina jin dangane da kan da suka koro mana ko kan da mu muka zana aka karantar da mu, wannan manyan nan na cikinsu sarkin zango mai marigayin ga, na cikinsu sarkin Busangawa da ke da rai ga, na cikinsu sarkin Wangarawa. Dukansu kusan irin abin da zan faɗin ga abin da su duka suka gwada mana kenan, cewa in za a yi zabe, criteria zaben sarkin zango, ana da manya na zango wayanda ake ce musu elders na zango. Su duka mutanen da na ambacin ga manya ne na manyan sarakuna ne cikin zango. Suka ce ana da manyan zango waɗanda ake ce musu elders. Su suke duba cikin Hausawa, haka suka faɗi mana, cikin Hausawa, saboda masarautar zango menene Hausawa suka kafa. Akan haka nan an ba su wannan priority, suna fiddawa cikin Hausawa. Su in suka zabe cikin Hausawan nan, su kuma vetting su, su ga cewa wani ya cancanta, shine abin da ake nema, ya qualify ya zama sarki na zango ko shugabansu mu zango baki daya, ya meet wa'annan abubuwa da ake nema daga gare shi. To lokacin nan in sun dace tabbatar da shi ne sarki, sai a zo kuma a shaida ma sauran sarakuna, sarakunan duka kuma su mai cappa ko su mai mubaya'a, su ma su gwada goyon bayansu. To daga nan lokacin nan za a zo a yi naɗi, an nada sarki kenan. To wa'annan elders nan, ina jin ko yaya kaman kan da sarakuna in sun koma ga Allah ana samun mayansu. To haka nan ne elders kuma, ina jin in waninsu ya rasu sai a samu wanda zai maye mai. Su kuma elders sun doki kaman gida da yake da suna cikin gidajen Hausawan zango, ko gidajen da suka san an yi wannan, an taba fidda wasu elders, sai su bari wa'annan in babba, in wanda yake cikin elders ya rasu ko kuwa ya koma ga Allah, sai a nemi babba cikin gidan wanda yake da basiran ya zamo elder, shi ya maye masa. Bi ma'ana har wa yau suna use wa'annan gidan nan kaman gadon su ne, wannan leadership ko eldership masarautar zango. To haka nan ne har ya zo ya kai na rasuwa da aka yi mana na Umar Faruk ga, Haji Umar Faruk, sarkin zango marigayi wancan shekara. Bayan ya rasu, ina jin criteria kamar kan da aka faɗi, sun zauna su elders, current elders ga kenan, sun plan, sun zana ma kansu constitution da yake cikin constitution nan akwai requirements da ake bukatan duk wanda zai zo ya nemi sarauta, ya kamata mai shi ya meet wa'annan requirement nan. Na farko, kamar yana ciki, ya zama mutumin kirki, ya zama bai da wani mugun ɗabi'a, ya zama mai shi bai da wani mugun record. Sa'an nan kuma sun dai state ciki ya zama mai shi kamar bai taba sarka ba. Sa'an nan mai shi kuma ya zama menene, in dai wannan sun ba da sharati kamar in dai mai shi ya fito gidan sarauta ko kuwa uban shi ya taba sarauta, to mai shin nan yana da wani favor da za a mai, mukaddara kamar In za a ba da marks ne, in 10 ne, to mai shi la'alla ya qualify 2 in advance, shi ya faman neman 8. An fahimce ni ko? Ko kuwa sa'an nan cikin requirements dai suna gwada kamar ya kamata mai shi ya yi education, yana da both Arabic and English, ko yaya ya zamana mai shi ya fita jahilci. Kuma mai shin nan ciki ma akwai wanda yake da, akwai kuma advantage ma wanda yana da kamar degree holder ne. Kai da kake da degree holder kana da advantage kan wanda ke da kasa da degree holder. Haka nan dai da sama-sama, in kai professor ne, kai ya zama maka babban menene, opportunity kenan. To kan haka nan da aka zo suka duba sun ka tattace dangane da waɗanda suka zo suka nemi sarautan. Ina jin waɗanda farko mu Kumashi ma ake aka ga kamar bayan rasuwan suna da green light sun zo sarautan. Dalilin wasu articles ko clause da ke cikin wannan abin shi suka ja baya, especially wasu ana ga kamar suna da ƙarfi, amma cewa an ba wanda ke da jinin sarauta ko uban shi ya taba sarauta, an ba shi wani marks ko an ba shi wani priority, saboda ana son abin nan ya zamo kaman ana kulawa da in mutum ya yi sarauta, kada a bar gidajen ya yi yawa. From, ina faɗin maganan ga from maganan da su elders wasu suka koro mana kenan. Saboda kada ainihin a ce nan ga kowa kowa ya tashi, bai kamata gaskiya sarauta kuma bai kamata a ce yana yawo ƙwarai kowa ya tashi ya je, ya kamata ya zama akwai wasu gidajen da yake ana iya a ce gidan ga gidan sarauta ne. Don in dai gida gidan sarauta ne, kaga lokacin irin shi ne arna ke cewa wanga adishiye ne, adishiye ne. To amma bai ya zamana kamar abin wasa ne ko ta yaya sarauta na yawo. Wannan maganin su yana da hankali na kamawa ƙwarai. To sai suka ba wanda ya fito gidan masarauta wani dama ko wani gaba cewa mai shi ya fito gidan masarauta ne ko ɗan sarki ne, yana da wannan marks. To ya bar da yawa shi suka ja baya, ganin cewa malam ko sun te wannan ya tun win in advance waɗanda suke da jinin sarauta. Bayan haka kuma ga education, in mai shi na da education ya kai level kaza, shi kuma to kaga sai aka samu akwai wasu sun hada ga education, ga sarauta, sa'annan kuma ga kuma mu'amalansu da jama'a yana da kyau. Hakanan dai aka shortlist har aka zo aka yi zabe, kusan saura wasu mutane kaɗan nan wurin zaben ne abin da aka duba aka ce kaman menene, shi Alhaji Baba Mutaukilu ya win. Ina jin bayan ya win, korafi da aka yi bai ɓoye ga kowa ba, ba zan saya yawan korowa ba. Bayan wannan korafin kenan rigingimu ya tashi. Hakikatan wannan wurin ni maganar da nake faɗin ga from maganar da na ji bakin su, mu mun zauna da shi Baba Mutaukilu, mun zauna da elders, domin kumin gafara, kamar shi Alhaji Sidi bai da magana da wani dalili, shi ai contesting da ya ne ya zo second, dole ya zama automatically a bashi tunda inda Alhaji Mutaukilu, Baba Mutaukilu bai samu ba. To shi magana ya zama kamar waɗanda suka disqualify Baba Mutaukilu su ne elders, shi kuma Baba Mutaukilu jayayyan shi duka da shi da elders ne. Me yasa? Wannan lokacin elders, from maganan da mu muka ji bakin elders nan wurin, sun nanata mai gaskiya abin da aka ce ka yi koko abin da aka ce menene ya faru da kai ya tabbata? Ya ce eh. Aka tambaye shi haka na aka karara, ya ce eh sau uku. Ka gani, to kai ne sai suka ce sun disqualify shi. To wurin nan kuma ina jin daga maganan da suka faɗi sai bai force ya bada ya clarify kan shi ba. Ka gani ko? Shi bai force, bai try ya clarify cewa ai gashi gashi ga kuma su kuma elders a kashin gaskiya wannan wurin abin da ba su burge ni da shi ba ne she inda ce sun hold on wannan abin nan, tunda ya zama ka bar a ba da wani dama wani lokaci a zo a yi al'amari a sake koko a yi. To wannan lokacin da yake process ne, Sai suka ce to tun da su kuma cikin ka'idan sun ce in an samu wani, automatically wanda ke bin shi ko wanda ke second mai shi ya qualify. Shi suka tun announce, suka menene, pronounce ya sunan shi Alhaji Sidi cewa shi ne ya win, saboda wanga an disqualify shi kan wannan abubuwa haka. Ka gani a wannan nan, a wannan bigiren nan, kaga lokacin nan in zarge zai zo, kusan zargen na kan mutum biyu duka ne. Ta ba kan baka cewa zargin nan yana kan elders ne kaɗai ba, baka cewa kuma zargin na kan shi Baba Mutawakkil ne. Kusan Baba Mutawakkil ya kasa ya maybe ya express kanshi from maganan da muka ji. Bai express kanshi ya gwada musu dalili balle ya kana'antar da su, ya nasa, ya kwanta musu da hankali da cewa kamar abin nan ga kan da ya faru ba. Kaya ne. To suka tambaye shi kuma kamar so uku, so uku, haka ne, haka ne, ya tabbatar. To su she suka doki kan cewa tabbatar wanda ya yi nan, to dole su ma sun disqualify shi, ka gani. Bayan haka kuma a kashin gaskiya ya kamata mutane mu yi la'akari. Kowa ya ji Baba Mutawakkil sai ya congratulate ma Alhaji Sidi. To amma mutane sai aka shiga kasa saboda a tada wani fitina, aka yi ƙoƙari aka inciting shi har magana ya tashi ya kai court. Hakkin shi ne, na'am, ya je ya nema a court. Magana ya kai court. To amma in za ka duba waɗanda suka sabbaba magana ya kai kotun, Allah, a kashin gaskiya ba ɗabi'an dan zango ba ne. Ya zamana alfitnatu na'ima, la'anallahu man aiqazaha. Allah ya ce fitina na kwana, Allah na la'antan wanda ya tada fitina kwana, wanda ya zo ya falkar da fitina. Kaga nan wurin nan aka falkar da wannan fitina, aka bari ya kai inda ya kai. Amma da shi farko Baba Mutawakkil ya menene, ya yadda da hukuncin Allah, domin kan da abin nan ya faru, ina gaya maka from abin da na sani from source, abin nan kan da ya faru, wallahi, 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 na ji a bakin wasu cikin elders cewa a nan wurin me yasa aka yi vote har shi Baba Mutawakilu ya win, saboda su ma cikin elders da yawa sun fi son shi. Shi yasa suna son, ba sun ki shi ba ne suka disqualify shi, sun fi son da a ce shi ya yi sarautan. Amma ni sai na ga kaddaran Allah ne. Haka su ma wasu manyan suka faɗi, wai kaddara, amma su da zuciyarsu ne su suke so, shi suke so, amma Allah da yake ya ga kamar la'alla ba nashi ba ne, ko in ya samu zai zama mai fitina, ba zai zama mai alkhairi ba, ba zai zama mana alkhairi ba. She Allah ya kawo wannan abin ya faru. Ya faru haka nan ya kawo hargitsi har daga baya shi kuma ma ya ma amince, mutane kuma suka zo suka inciting shi, suka mai da shi wani abu daban. To shi yan uwa mu sa dai hankali cikin irin tada fitina haka nan. Kaga kan da abin ya faru kenan from day one. To bayan haka nan maganganu muke ji har ya kai wai an ce kaman shi maganan da ka faɗi na shi Alhaji Amuda ya faɗi cewa wai in mutum Ahlus Sunna ne, da maganan bakin shi, wai an ce in Ahlus Sunna ko munkiri ne bai taba sarautan zango. Wallahi ba gaskiya ba ne. Wannan maganan da gaya ma kowa ba gaskiya ba ne, kuma ba shi cikin constitution su elders zango first, ba shi cikin kuma tsarin su, kuma ba shi cikin hurucin bakin su cewa kaman in kai Ahlus Sunna ne baka sarautan zango. Ku duba shi Baba Mutawakilu, ai kowa ya san Ahlus Sunna ne, amma yana cikin elders, yana cikin elders tun shekaran jiya, yana cikin elders ya daɗe. Inda ba a son wani dan Ahlus Sunna ya yi sarautan zango, ashe ko cikin ya zama cikin masu zaɓen masarauta ma ba za a sa shi ba, ba za a sa shi cikin elders ba. Amma suna cikin elders. Kuma in ka zo fadawa, da yawansu akwai Ahlus Sunna, suna kuma play very vital role a cikin menene, a cikin fadan masarautar zango ƙwarai da gaske. Ba kuma wanda ya taba musu wani bambanci, ba a taba ma iya ma a musu wannan bambanci, domin suna da mafadiya a cikin masarautar zango. To ina jin mutane ne kamar kan da na faɗi farko, an incite Baba Mutawakilu, irin abu haka ne yanzu ake so a incite wasu 'yan Ahlus Sunna a bar su ingiza wannan abubuwa da ake yi na court issue nan, su kai shi wani level ko ya zama wani abin fitina tsakanin kuma 'yan akida biyu, Tijjaniya da Ahlus Sunna. Amma wannan ba shi cikin programin elders masarautar zango fas kuwa. Wallahi na ji shi from source. Kuma ka te ka tambaya duk wanda ke da kwafin wannan constitution su, ba wannan article ciki sam, ba batun akida ciki, ba batun wannan akida. Domin lokacin da wannan kishin kishin ya fito na batun akida, Sheikh Kamil, la'alla yana ji na, Sheikh Kamil da limamin Ahlus Sunna mu na Ashanti Region a farko, koko so liman shine yanzu na'ibin Ahlus Sunna na Ghana. Sheikh Kamil da ya ji wannan maganan ya biyo elders, ko ya biyo cikin elders, ba abin ɓoye ba ne, ya biyo wa na yaya na Alhaji Tijjani. Alhaji Tijjani yana cikin elders, bal Alhaji Tijjani yana play vital role cikin elders nan. Ya biyo shi, yake tambayan shi, gashi gashi ga abin da aka faɗi, ya ce gashi. Alhaji Tijjani ya koro mai, ya mai bayani, babu, ba shi ciki fas, ba wannan abin. Shi kuma ya gamsu. Ko Alhaji Tijjani ya ma hada shi da wasu manyan cikin elders, dukan suka tabbatar mai cewa fas babu wannan menene, babu wannan manufa cikin article su, ba shi cikin constitution su. Shi kuma ya fahimci haka nan, shi kuma Sheikh Kamil ya fahimci haka nan. Ka gani ko? Bayan haka nan shi ya samu kwanciyar hankalinsa. Ka gani da ake rigingimun ga duka, ka taba jin bakin Malam Kamil ya ce gashi? Amma Malam Kamil ai yana cikin manyan Hausawa, babba ne cikin Hausawa, kuma Bahaushe ne, kuma ya bibiyi al'amarin ga na menene, na masarautan zango. Shi yasa kaga yayi shiru, saboda ya san gaskiyan da ke akwai. Ka gani ko? Kuma ba babba ne da yake son a ce an yi fitina ta kan shi ba, balle ya kirkiro abin da yake ba gaskiya ba ne. Shi yasa da yawa manyan da suke fada haka sun san ba gaskiya ba ne, amma suna faɗi. Don Allah mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron tada fitina. Abin da ba shi nan, abin da kai da kanka hankalinka ka san ba gaskiya ba ne, saboda Allah mu bar nanatawa, mu bar sayawa kai muna karfafawa, albashin wani ya hau kan wannan ya zama mai gaban tada fitina. Domin zangon mu na son zaman lafiya ƙwarai. Yau da muka daga zango muka kai ma arna, ku min gafara nan, muka kai ma kotu, ai mun tsayar da zangon mu, mun karya ƙarfin zango, mun kuma bar kaman za mu bar sarautar zangon nan ya lose, ya rage wani menene value shi. Sai bayan haka kuma gashi nan kuma gidan Asantehene sun karɓi wannan. Ga magana na gidan Asantehene, na gidan court. Ka duba ya yau ga kiman sarautar mu na zango yake. Kaga ya je kasa. Alhalin da da cikin history akwai lokacin da sarkin zango yake iya yana da hukunci ma a gidan sarkin arna, sarkin Asanti. Ka gani wannan lokaci, kaga ya zama mana izza, ya zama mana lokaci ne da muna da izza ma akan Asantawa. Amma yau gashi nan su ma za su duba su zaban mana sarki. Mun koma baya kenan. Inda mun yi hankuri da juna, mun yi hankuri sosai, muka iya muka saurari juna, mu yi ƙoƙari zangon mu koko mujtama'an mu na musulmai, mu yi ƙoƙari muna shimfida ma juna kafaɗan zaman lafiya. Mu yi ta ƙoƙari muna shimfida ma juna menene, tawilatul menene, hiwar, yani menene tawilatul, shine kamar mu ta ajiye ma juna menene, dialogue table. Magana in ya zo mu no mu aje, mu zauna on table, mu let's dialogue between ourselves, let's dialogue among ourselves. Ko yaya dialogue nan ya kawo mana dace, ko yaya muka yi ja juna bai fita waje. Amma muka ce no, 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 ba mu dialogue, mun ta kai maganganunmu gidan hukuma, mun ta, wayewa ya zo zamani, wani abin ya kamata a maka justice, amma abin da iyaye suke kai a sulhunta gidan nan, wallahi muhimmin al'amari ne. Wallahi muhimmin al'amari ne mu ta sulhunta al'amarinmu gida. Amma in mun ka daga muna kai ma menene, gidan hukuma, wallahi zai kawo kotu, zai kawo mana rauni.
Zai kawo mana rauni sosai, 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 sosai. Shi yasa Allah yake ce muna a wani wuri cikin Alkur'ani, yake ce, "Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum." Kada ku zama kuna jayayya, jayayya, yawan jayayyan nan, fatafshalu, zai bar ku fail. Sai bar kuma menene, wa tazhaba rihukum, ya bar ƙarfin ku duka ya tafi ya gushe, ku rasa ƙarfin ku. Ka gani ko? Don shi na ayan ga da Allah yake cewa, "Wa tudluha ilal hukam." Wani abu aka nan, wani abu za ku zo kuna yi, har ku zo kuna kai ma menene, kuna kai arzikinku, kuna zuwa kuna kai karfinku, kuna kai ko shi zuwa ga masu hukunci kamar kotu. Wannan duka yana bar ba a kimanta ku, yana bar ana devalue ku, ana rage value ku, ana ganin ba ku da kima. Ka gani, mu da kanmu yana spiritual, yana bar kamar spiritin ka as dan zango da za ka yi alfahari, za ka kamar ba ka iya ka daga muryanka wani wuri yanzu. An ce ku da ma sarkin kuma har yanzu batun shi ba shi, ko batun sarkin kuma kotu ke ci, ko an ma za su biya muku. Kaga wannan abin na an koma baya, don shi ya fito daga gare mu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai sake abin da ke kanmu, abin da ke Allah ya jarabce mu da shin ga, sai mun gyara kawunan mu, sai mun gyara kawunan mu. Masu yawo da irin maganganun ga, in ba su gyara kawunan su ba, to wannan abin nan bai gyaruwa. A je gidan Nana a ce abu kaza, wasu su je su ba da kuɗi saboda abu kaza, wasu su je court su ce magana kaza, duka saboda mu tona mu juna asiri. Saboda Allah mu kiyaye. Ni ina faɗin wannan da kakkauran murya as a peace ambassador, peacemaker, as a peace ambassador, peacemaker in the Zongo community. Da umarnin chairman na Sheikh Ridwan Kudi ba wasa ba, shine chairman mu na Peace and Reconciliation Committee. Ina faɗin wannan magana akan mu, muna wannan committee kuma muna aikin mu dare da rana cikin al'amarin ga duka, muna gwargwadon namu. Dole ba abin da za mu yi mu ce za mu faɗi, ba muna yi don a faɗi ba ne. Gwargwado mun yi, gwargwado kuma mun contact wa'inda muka contact, amma komi lokaci ne, in lokaci ya yi komi ya zo mana kuma a sauke. Amma mu mutane mu gyara zukatanmu, mu gyara halullukanmu, mu bar faɗaɗa wannan menene tankiya da ya zo nan. Kada mu bari ya zama tankiya, mu bar faɗaɗa wannan rashin fahimta. Na ji ne nasihan da zan yi ma jama'a kenan.
Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Sheikh Burhanuddin, Sheikh Babul Wise. Sheikh Burhan, kaga Alhaji Amuda shi dai yana sai kan bakan shi, wai in ba yi adalci ba, sun nada nasu sarki, masarautar ya rabu, in dai ba yi adalci ba. To wannan abin da aka ji kuma, in dai ba yi musu adalci ba, sun dibiya nasu sarki, bi ma'ana wani implication zai have kan zango in aka waye gari ana da sarakai guda biyu cikin zangon nan? Sannan kuma me ke in place da zai ya stop wannan abin from faruwa, bi ma'ana a samu wato fahimtar juna kar a kai wannan wurin nan? Domin lokacin da aka nada sarakai biyun nan, a reverse wannan process ne abu mai wuya ne, abu mai wuya ne. A ce an nada na biyu, sannan za a ce ana so cikin su ɗaya ya sauka. Wanga so su ce, "A ku bari nakun nan ya sauka, ya zo saya bayan namu." Wanga kuma su ce, "A naku ya sauka." Wannan duk duniya abu ne mai wuyan aka nadi sarauta na biyu. Me ke in place da zai prevent wannan abin nan from happening, kuma implication in ya happen on Zango community daga Kumasi, Ghana? Go ahead, Sheikh Burhan.
Na gode, Hajj Fuad, na gode ƙwarai. Abin da zan ce ma shi Alhaji Amuda ne, na farko Allah ba shi haƙuri. Allah ya kara mai haƙuri kuma ya sauka kan ra'ayin da yake faɗin nan, don ya yi magana har yake cewa kamar shi leader ne cikin wani lajna na Ahlus Sunna. To akan matsayin shi shugaba, ya san shi mai neman sulhu ne, shi ba ne mai neman baraka ba ne. Ya yi haƙuri, ya kara haƙuri, ya kuma ba 'yan uwan shi haƙuri, ya sanar da su cewa duk abubuwan da suka jin nan ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. In ka ji magana game da wani, tai ka tambayi mai shi. Da suka ji maganan nan cewa an ce ba a ba Ahlus Sunna sarauta, ya tambayi Cikin elders nan, su te su tambayi elders nan, su zauna da elders. Elders ke ba da sarauta, su ke fidda sarakuna. Ku te ku zauna da su, ku tambaye su abin da suka faɗi, she ku yarda da shi, ku bar su ba kuma evidence. Takarda ya kuka zana, a zana, a ba da evidence, she ku tabbatar. Amma kada ku yi magana da ko ka ku yi hukunci da jita-jita. Hukunci da jita-jita kullum yana kawo tashin hankali ne. Kuma wannan abin da shi Alhaji Amuda yake faɗi cewa sun nada sarkinsu, wannan bai taso ba. Ku kara tunane cewa fa ku kuka kai magana court, ku kuka kai maganan court cewa ba a yi muku kanda kuke so ba, muku adalci ba. Tun da kun kai magana court, court kuma yana sauraro, ya kamata ku trust abin da verdict da court zai zo da shi. Kada yanzu, bi ma'ana yanzu mutum kana cewa kun kuma nada sabon sarki, kun nada wani sarki, bi ma'ana ku da kan kuma ba ku yarda da abin da kuka kai court nan ba kenan. Tun da kun kai court, kun san court adalci zai muku, ku yi hankuri, musallam, ku sallama musu duk hukuncin da suka yi, ku riƙe shi da zuciya guda. Hakanan Otumfuo ya je ya karɓi maganan ku, inda zai yi duka, kun san kamar zai yi tambaya ne, abubuwan da ya tambaya duka, ku yi ƙoƙari. Wannan an yi shi ne kamar bil adli, menene, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. An bar a yi cross check abubuwan, shine tabayyanu. An cross check abubuwan da mai shi ya ba da allegation ko aka ba da allegation kansa duka. Ba za a zo ne rana guda kawai ne a yi kaman kangaroo court ba, a zo a yi sarauta kan wani ba, never. Ana tambayawa ne, shi yasa ake sassake ranaku, a sake rana, a adjourn case, a adjourn case. Shi yasa ku samu confidence, ku samu menene, yadda cikin abin da waɗanda kuka kai maganan na wurin su, verdict da za su fito da shi, she ku riƙa shi da gaskiya. Zangon nan na mu duka ne, zangon ɗaya ne. Domin in kuka kuskura kuka ce za ku naɗa wani sarki daban na zango, ba za mu ji daɗi mu duka ba. Don bai yi a ce babban kujera haka mutane biyu ke jayayya kai. Yan uwa, ku bar mu zauna lafiya. Ba abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Na biyu, ba mu da inda ya kai zangonmu balle ya fi zangonmu. Wallahi tallahi ba fariya ba kuma, ba zangon da yake da daɗin zama kamar zangon Kumashi. Ku min gafara, akwai zangonnai da yawa suna sauraron mu, amma ba zangon da ya kai zangon Kumashi daɗin zama, saboda zangon Kumashi ke da take kowa na gidan kowa. Ana haɗuwa cikin komai, ana komai, ana shiga gidan kowa, ana haɗuwa. Ka min gafara, zangon Kumashi ne fa ba mu da wani tsananin bambancin akida, ba mu da tsananin wani bambancin kabila, ba mu da babi a ce kamar wani bai da aure da wani, wani bai da zama da wani. To wannan abin nan bai wuce ba kuma bai bata ba. Why do we want to maybe break that boundary? Yaushe muke son mu karya wannan alakar nan? Kada mu yi haka nan. Saboda Allah, masu tunanin su ce za su nada wani sarauta, abin da za su kawo kenan. Abin da za su kawo kenan, saboda Allah. Don shi ni kira nake da kakkauran murya. A yi hankuri, a yi hankuri, a yi hankuri. Kada a bar wannan tunani ya zo ma hankalinku. Na san ba za a yi ba, ba za a yi ba, amma kada a ta faɗi. In ana faɗin nan, ana aika sako ma mutane cewa kamar zango ba mu da zaman lafiya. Amma zango na da zaman lafiya fa. Duk da wannan hayaniya muna zaune lafiya. Kowa na haɗuwa da kowa, ana abin arziki kan da ya kamata. Shi yasa mu maintain haka nan saboda Allah. Kada mu bari wani maganganun wasu ya zo ya incite mu, muna faɗin maganan da la'alla gobe za mu yi nadama. Na'am.
Beautiful. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Saura muna minti 15. Wannan 15 minutes, in kana saurara kana da wani tambaya, za ka kira ka zo ka yi tambayan nan. Shi yasa in kana sauraron mun Qibla FM yanzu muna da 15 minutes kawai. Tambaya dai wanda yake ya gano topic nan da ake yi, za ka yi magana da kwanciyar hankali, ka yi tambaya, ya so Sheikh Burhan, Sheikh Babul Wise ya mana bayani mu fahimci abin. Domin wani da yake ne ba wani waje ba ne, insider ne. Abin da yake faɗi wannan ya sani, yana cikin wani body ma da yake ana dokan shawara da sauransu.
Shi yasa ya san abin da yake fada, sa'an nan kuma kunnuwan shi yana nan kofan wannan manyan nan da suke make wannan decision. Yasa da sun take wani decision, yana jin wani abu. Da sun tashi za su doki wani mataki kuma, yana samun information. Shi yasa irin wani abu hakan ga yana yi magana with wani authority, yana da wani wato yakini yana magana. Shi yasa kai kuma ka zo za ka yi tambaya, za ka zo da wani yakini ne ko a'a kana son ka gane ne? A cikin su guda biyu ya kamata yi ɗaya. Ba in ba ka sani ba, baka da yakinin abin kuma, sai ka kuma jayayya da abin ba. Wannan ne ba abin da zai kawo muna benefit cikin tattaunawa mu ba ne. Shi sa saura muna again minti 15, mun doki kira ɗaya ko biyu. Ba ma so a gama wannan shiri tukuna wani ya zo, ai wato ana son kira mishi wani tambaya, amma ina son ka aika mishi wannan sautin ga da zan yi, ka tura mishi ya min ba. A'a, ba mu yi wannan. Domin abin da ke ciki so da yawa wannan nan wuri na munafunci kenan, Sheikh Burhan. Irin mutum yana nan, gashi nan za ka mishi tambaya, a ji tambaya, a ci amfanin tambayan, amma sai ka jira in ya gama, sai kana tura mishi wani tambayoyin munafunci munafunci ta kasa, wai a aika mishi. To wannan nan ba adalci ba ne, domin ana tattaunawa ne domin al'umman manzon Allah su ci amfani. To she kai ka zo ka ce a kai maganan kasa, kaga maganan kuma ba zai amfanar da mutane ba. Sheikh Burhan, shi wannan masarautar zangon Kumashi, akidun da ake da shi a ɓangaren sufaye da kuma ya ahli sunna, sun taba samun wani jayayya kan shi, ko dai farko ke da aka samu wani jayayya, wani saɓani da batun akida ma ya shigo ciki? Na'am.
A kashin gaskiya, cikin tarihin masarautar zango, mun san gwargwado, mun san gwargwado, domin muna tafiya da manya kuma muna sauraron su sosai. Ba a taba samun irin wannan jayayya da ya zo ba. Kuma zai baka mamaki, kaman har wa yau cikin kore cewa masarautar zango ba an gine shi kan wani akida ba ne. Farko waɗanda suka yi sarauta, in ka duba, akwai waɗanda cikin sarakunan da yake ba 'yan Tijjaniya ba ne. Kamar mukaddara akwai wasu da yake ba su da wani menene ɗarika ma da suke kai, amma sun yi sarauta kuma sarauta ya yi kyau. Baya bayan ga kuma Sarki Ɗan Tsoho da ya yi sarauta, ɗan Kadiriya ne, kowa ya sani karara ɗan Kadiriya ne. Amma ba wani jayayyan da aka taba yi da shi, ba wani abin da, balle Kadiriyan ma da zan ce mu ganan ga especially Kumashi ba a san Kadiriya ba ma. Kadiriya, mafi sanin Kadiriya daga kamar Najeriya ne ya fi ƙarfi, amma nan ba a san shi ba, amma an tafi da shi, abu ya yi kyau kuma ba a taba korafi ko so ɗaya ba. Haka nan wata rana ran da ma ɗan sunna zai yi haka, ba wani korafi, haka nan za a yi tafiya. Ai abin da zai bar mutum ma ya fahimci cewa kamar sauƙi ne ɗan sunna ya yi sarautan zango shine in ka duba masarauta da yawa, masarauta da yawa, ai wasu da ba 'yan sunna ke sarauta ba, amma daga baya ya zo 'yan sunna sun zo suka yi sarauta, kuma sarauta ya kyau, ba wani korafi. Kamar Sarkin Gwanjawa da ya rasu, Allah ji kanshi, Baba Isaka, ɗan sunna ne, tattagarin sunna da yake an san shi sosai. Amma da rasuwan Alhaji Ayayi no ya zo ya yi sarauta, an ka kuma bi abu ya yi kyau, abin ban sha'awa. Kamar yanzu haka Sarkin Farfarawa da yake shine president in Council of Zongo Chief, kowa ya san dan sunna ne. Shi yake gwada maka kaman waɗannan duka kusa ne zuwa sarauta na zango. Tun da wani manyan masarauta ana yi 'yan sunna, kowa a ta fama a ta shiga, wata rana ya zo ɗan sunna zai yi sarautar zango. Ba a taba kiyawa ba, ba a taba samun wani clause ko neman danniya saboda akidan mutum ba, babu shi cikin ka'idan ba da sarauta na zango. Kuma jayayyan nan bai taba zuwa ba shi wannan karo. Wannan karo kuma abin da ya kawo wannan jayayya ba saboda akida ba ne.
Ba saboda akida ba ne. Shine muka koro abin da ya faru a gwargwadon fahimta ko a taƙaice. Ba batun akida ciki sam sam. Wannan batu ne na kamar menene, personal, menene, personal, ya zan ce, akhlaq, ɗabi'an mutum da aka ce mai shi la'alla ya yi, kuma mai shi ya ce bai yi ba. Ka gani ko? Ina jin farko ma ya kai ya sue wannan magana ne kan defamation of character, ko ya ne, ban sani ba abin da ya kai kenan.
Shi Alhaji Mutawakil kenan.
Eh, shi ka gani ko, kan wannan, kan defamation of character ya kai, ka gani ko? Sa'an nan kan batun kuma a karɓar mai sarautan kuma ya taso. Ɗan uwa, don shi a kashin gaskiya batun dai akida ba shi cikin abin da ake disqualify wani saboda sarauta cikin Kumashi. Dukkan kabilu kuma, dukkan kabilu, ka san kamar Council of Zongo Chiefs aka su ma matattaran sarakuna ne ai. Amma gashi nan wanda ke shugabancin su yanzu haka dan sunna ne, shine Sarkin Farfarawa, presidentin Council of Zongo Chiefs kenan na Ashanti Region. Don shi batun wannan akida bai su ba sam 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 sam.
Shi sa wani abu ne artificial aka saka ciki game da wannan magana.
Artificial, wannan personal menene, in ce personal perception wasu ne, personal perception wasu ne. They are perceiving that they have that perception for their own personal agenda. Ka gane ko? Waɗanda ke wannan advocacy nan, waɗanda ke wannan advocacy nan, wani agenda ne daban suke da shi suke kawo, amma never ba shi. Kuma sun san ba shi, sun san kuma manyan ba wanda ya faɗi wannan abin. Wanda bai san da ko bai da wani iko kan abu, in ya faɗi magana ba ka aiki da shi ai. Tun da masu iko kan wannan abin nan ba su faɗi ba, kuma ba su taba yadda kamar wannan abin na exist cikin fadansu ko cikin mahukuntansu su as elders nan ba, to kai layman da za ka yi aiki da shi ai bai da wani amfani. Bai da wani amfani.
Yanzu Sheikh Burhan, an split abin nan ne a dukkan mutumin ahli sunna yana ɓangare ɗaya, wancan kuma suna ɓangare wancan ɓangare ne, ko dai a'a akwai wasu da suke belong to ahli sunnan da ba su da irin wannan fahimta ko ba su da ja da
Da yawa, da yawa, in ce ma mafi yawancin yan ahli sunnan sun san gaskiyan, ba su da wannan ra'ayi, ba su da wannan ra'ayi cewa an ce ahli sunna bai sarauta. Sai yasa na baka misali da Sheikh Kamil, na'ibin ahli sunna na Ghana. Shi sa na baka example da shi. Shi da aka gaya mai, kaga yayi ƙoƙari, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ko an tusibu qauman bi jahala wa tusbihu ala ma fa'altum. Da yake malami ne, da ya ji wa'annan magana, shi yayi ƙoƙari ya je ya tambayi waɗanda ya kamata ya tambaye, zo source ya tambaye su, su elders, cikin elders ya tambaya, aka mai bayani kuma ya gamsu. Tun shi baka jin maganan shi. Ashe shi kuma da ya koma shi ya fahimtar da waɗanda ya kamata su fahimta, don shi da yawa su sun sani, amma wasu da yake su sun draw wani ajandan su daban, suke advocate for cewa an ce Ahlus Sunna ba su a wannan fasfas. Wa'annan wani daban, wani agenda daban ne, wani manufa daban ne, ba shi cikin ma hankalin Ahlus Sunna haka.
Ga wani kira kan line, kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. To dan wa ba ma jinka nan ban gane ni, ya sunanka? Kuma wani lokaci Ghana na ma shi mai ce maka yana Jamaica, shi ba mu san da za mu ce kake kira ba. Shi yasa muna tambaya ya sunanka, daga na kake kira. To ka sake kira don saura muna wani, ina ce 7 minutes or so, kusan minti 7 haka mun gama wannan tattaunawa. Gaskiya kaga wasu na nan da yawa suna da tambayoyi, amma kila cikin abin da suka ji a bakinka sun samu amsan da suke buƙata.
Ya sun gamsu haka ne, sai su yi shiru haka ne.
Exactly, ana ya samu wannan situation. Ka gani, shi yasa na faɗi dazu, na ce ba mu so mu gama wani ya turo ma Qibla FM wani abu, wudu Allah ku tura mishi ya yi magana kan kazan gaice ya amsa. A'a, za ka yi shi ne kai tsaye, duniya a ji, a yi bayanin nan da ni da kai da masu sauraro mu ci amfani. Ba za a gama ka zo kana wani magana ta kasa kasa ba. Nan ga ba yin haka nan. Yana nan ne wani lokaci Sheikh Burhan, wani malami ne daga Nigeria, ya zo kan Qibla FM, sai na mishi tambaya. Da na mishi tambaya, sai ya yi bayani, sai na ce, "Amalan, ba ka ba da amsa ba." Wai ya dunkule mini. Na ce, "Nan ba dunkule komi, buɗe shi."
Ana budewa.
Bude, buɗe magana.
Ana fashin baki.
Ka gani, wai ya dunkule mini magana da ya ba da ce, a sam ba wani Kai fashi abin kawai, mu ji abin, mu ci amfani abin nan.
Ana fashin baki.
Shi da kanshi dariya ya kama shi idan kamar yadda ya kamata ya yi kenan. Domin ka fashe, in ka ya sunan shi, ka dunkule magana, ka ba mutane dama su speculate kenan, speculation. Kowa she ba da ma'anan magana na, amma in ka fashe maganan, ka yi maganan nan ɗaya bayan ɗaya, ka fahimci abin da ka faɗi, shi za a yi yawo da shi a ce ga abin da ka faɗi, ba a ji a ba maganan ka wani ma'ana daban ba. Shi ne Wani fasara daban ba shi za ka yi maka ba.
Wani fasara daban.
To shi yasa ne muke so da yawa muke cewa a yi ƙoƙari a yi maganan nan kai tsaye. Ga wani kira kuma nan da za mu je mu doko shi yanzu nan, mu ji bakin mai shi. An doki kiranka kuma je straight to the point, a yi tambayan a mu ci amfani. Na number United Kingdom ne. To mun doki kuma ya drop. Yanzu muna attempting mu ba shi dama ya yi maganan, ya yi tambayan. Domin shi wanda ya kiran ga, na ga wani alama irin hotunan gargajiya sarakan da nan, shi yasa maybe ya san wani abu, shi kuma yana so ya faɗi.
Cikin masarauta, to irin su muke son su tambaya mu ji.
Ka gani? Amma wannan kuma hoton kila yaudara ne, domin ka san yanzu ga ana da application da za ka dubiya wani hoto, sai a sake maka siffan hoton ya yi kamar zamanin su wani sahabi, amma maganan jiya jiyan gani aka yi ta.
Akwai scammers.
Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. A'a, a wannan kira daga wai waliyin sarkin zango ne shi kuma, abinda dai ya rubuta kenan, shi waliyi ne, waliyin sarkin zango.
Ko Wali, wali, la'alla wali, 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 ana cewa wali.
Wali, okay.
Wali.
Mene me kenan aka ce wali sarkin zango, mene me kenan, Sheikh Burhan?
wali. wali. Cikin fadawan ne wali, cikin fadawan sarkin zango ne ana cewa wali.
Wali. Wali sarkin zango ne. Ah, okay, yanzu na gane.
Wali,
To kaga wannan kila ya san wani ki maganan da yake so ya yi. Muka doki wannan kiran nan, ina ce shikenan mun kulle phone lines nan. Muka doki domin lokacin da muka gama Sheikh Burhan ya kai ma ya wuce, ya kuma haƙuri da mu. Shi yasa ina so in muka doki wannan kiran nan, mun kulle phone lines nan. Wani kuma wai me? A'a, ba mu karanta wani tambaya na WhatsApp. A'a, kira ne zaka kira. In dai kaya ka rubuto abin. Don abin da yasa ban son, ban jin daɗi irin wani topic hakan ga a ce wai ka rubuta na ba a karanta. Wani na nan, wani party ne cikin abin, amma bai so ya fito da kanshi, sai ya play wani on the sideline. Shi yasa abin nan ba adalci ciki. Na fi so mutum ka declare position da kake, ya so ka yi maganan ka a fahimci. Ina ga kama wani wasu topics na nan an yayi wannan karanci karanci, amma wangan gadi ya kamata. Sheikh Burhan, kafin mu doki wannan final wangan, wani bauya Allah ana kiranta Alima, ita kuma ta rubuto daga United Kingdom, wai ta gamsu da bayanin da ka yi, amma wani ɓangare ɗaya ya shige mata duhu. Ta ce shi kenan in mutum ba Bahaushe ba ne, ba zai zama sarkin zango ba ko da ya cancance? To ina son ka hold wannan tambayan nan, Don mu ba wannan kiran ga dama. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka, ya sunanka dan'uwa, daga ina ke kira?
Sunana Usman.
Daga ina?
Ina kira daga London.
Daga London. Okay. Welcome to Qibla FM. Sheikh Burhan, Sheikh Babal Wise yana tare da mu kai tsaye, masarautar zangon Kumashi.
Na san shi, yayana ne.
Na'am.
Don kuma principle da ake faɗi batun masarautar zango, waɗansu suna cewa sun yi da ya zama biyu. Akwai ka gafarce.
Wai ba ku yi musu adalci ba.
Malam Kamil da Sheikh Burhan ya magana, Malam Kamil na cikin elders.
Gaskiya ne.
Ina cikin elders na zangon Kumashi, kuma Bahaushe ne. Ina da kishin abin. Sarki da ya mutu, ina shawar da Malam Kamil. In za a je gidan Otumfuo, Malam Kamil na riƙe sarautar zango a je gidan Otumfuo. Da shi ake komi. Yasa mutane sun san abin da ke tafiya, amma most of the people sun sa wani abu ne cikin zuciyarsu, bari mu tarwasar da abin nan. Amma falillahi alhamdu, in an nada sarkin zango, ko da ka je kayan sarkin zangon ka, fadan zango guda ne, wa za shi wannan fada? Kuma fadawa ba su barin wanda aka nada nan a ji ana bin ku. Tamun da ake tafiyan sarautar nan ba su ciki ake wahala da abin nan. Yanzu da abu ya yi kyau, yanzu kowa zai zo shi ma zai nada kanshi. Ba rayuwa haka nan. In kana so, sai ka biyo a yi wahala da kai. In an tera rabon ka, ka yi sarauta, Allah ya baka. Allah ke nada sarki. Mutum na kwanta ma Allah ke nadawa.
To yanzu dan'uwa, zan yi wani shishige cikin wani abu kadan. Da ka kira mun gan kan namban ka rubuta kai wali wani sarki ne, wani fadan sarki kenan kake. Ya kamata mu gane.
Nickname ne.
Kaga, bi ma'ana abin da aka ce ba su a yin nan, kai kuma kun nada wani sarauta wani wuri kenan. Ka gani?
Na talk da ka on after the program.
To shi kenan. Mun gode. Mun gode maka da kira. Mun gode, Allah. Allah saka da alkhairi. Don Sheikh Burhan, kaga abin da aka ce ba so su yi yawan da shi kuma nashi na sun kafa wani daban ne. Ya salam. To alhamdulillah, ya yi magana, mun gode mishi da kira, Sheikh Burhanuddin, Sheikh Babal Wa'iz. Wato godiya muke da ka zo ka yi tattaunawa da mu, kai kuma yi bayani na tarihin wannan masarauta da kuma ka bari muka fahimci structure da yake surround wannan masarautan. Ka bari mu samu fahimta ƙwarai. Sa'an nan kuma domin ba ka gane wanga structures ga duka ba, in kana magana za ka soma magana wrong place, wani wuri daban.
Ka je ka shiga hakkin wani ma.
Exactly, baka san setup ba.
Mutane ya kamata su kiyaye abin da baka sani ba, ko abin da in ba ka kai ba inside ba ne, aka tambaye ka ce an menene, matsayina bai kai wurin ba. Ka gane ko? Kowa na da limitin shi. Sai ka hold on, ka bar a kira wanda zai iya ya ba da magana kai. Sai ka ga an yi zaman lafiya kuma ba za ka kawo wani damuwa ba.
In ji Sister Halima wai me ya samu Alhaji Amuda bai ya zo ya kare kan shi ba. Sister Halima, ki haƙuri. A kin san yanzu hakan ga Ghana kuma wan soma wani sanyi kadan kadan kadan. It could be kila sanyi ne wani abu haka nan. Wai in ji Brother Mass Babadu ya ce daga Japan, wai can he answer the question first? Wani tambaya ne? Na'am, tambayan da na yi maka nan na farkon nan, shi wannan dan daga Japan ya ce in tuna maka ka amsa wannan tambayan nan. Shi ne.
Game da cewa kamar in bi ma'ana in ba mutum, in ba Bahaushe ba ne, ba zai occupy wannan
masarauta ba, ko da ya cancanci abin da ake nema na criterion duka ya meet. Na'am.
Haka ne. A kashin gaskiya kan sarautan zango, wannan sarkin zangon nan, throne nan yana cikin kamar maganar da na ce maka mun bi sarakuna duka mun wallahi zan faɗi maganar ga shi yasa na yi rantsuwa. Wallahi sarakunan kabilun da kansu duka sun tabbatar mana manyan sarakuna da na ambaci sun tabbatar mana da cewa su da aka kafa zango, sun san waɗanda suka kafa zangon munga su ne Hausawa. Shi yasa sun ba su wannan priority, ko ya zan ce, sun ba su wannan dama cewa su masarautar zango, wanda zai zamo sarki zango ya zamo Bahaushe. Amma in an fita, Hausawan sun fitar, su zo su nuna musu, su sauran sarakunan kabilan su mara musu baya. Shi yasa akan wannan dai su da sarakunan duka sun tabbatar cewa kamar wanda zai zamo sarkin zango dai na Kumashi ya zamo Bahaushe. Akwai wani gari in ka ce Busanga shine wanda ya kafa zango, ka samu wannan garin nan sarkin Busangawa koyaushe ne shi zai zamo sarkin zangon wurin. Wasu wuri zaka je Bamoshe shi ya kafa wannan zango, zaka samu kabilan da ya kafa zangon wurin nan, wanda ya kafa ana bashi wannan dama, su wannan ya zamo su ne royalty wannan masarauta. An fahimce ni ko? Dalil ba ina gwada kowane zangonnai ba, amma da yake zangon Kumashi Bahaushe ya kafa, ta yasa shi aka ba su daman wannan kuma ya tabbata. Ka gani ko? Ila ma sha Allah, ina jin abin da ni na sani kai kenan.
Na'am, na'am. Ina nan dai ne kamar wani lokaci, wato da Manzan Allah aka ce ya zo ya retake control na haram, wai shi wannan Kaban makullin an An doki an ba wani
Gode. Akwai waɗanda shafin, jayyid, shafin waɗanda family, to hawa yau suke inherit shafin Ka'aban nan. Ka gani ko? Yana fita daga wani yana zuwa saboda alfarma.
Sheikh Burhan, domin Sai ka ba mu kaɗan magana ko da na minti 2, 3 game da wannan tarihin nan da Manzan Allah.
Eh, to a taƙaice ke da kaman waɗannan kabilan nan da yake suke riƙe da shafin Ka'aba. To annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo, aka zo fathu Makka, da aka zo fathu Makka, annabi bayan an yaƙin fathu Makka ya samu galaba kansu, an karɓi Makka, an karɓi komai da shafin Ka'aba. Dole suka sallama shafin Kaban suka ba annan Muhammad. Sai annan Muhammad ya ce a nemo cikin manyan wannan kabilan da shafi ke wurin su nan no aka nemo, ya ce to kai ku riƙa shi wannan, kuku ta kulawa da shafin, ya zamo sassan ku ne za su riƙa shafin wannan Ka'aban nan. Hawa yau suke gadon wannan shafi na Ka'aba, suke zuwa su buɗe. Ashe haka nan ne in mutum ya yi abin a yaba ko ya ajiye wani legacy, legacy da yake ya kawo muku albarka wuri, kada a manta da su, kada a manta da wannan dangin nan, kada a karya bayansu. To shi kenan yasa za ka samu wanda ya kafa wani zango, kabilan da suka kafa zango duka, shi ya kamata wannan kabilan nan su samu wannan dama suna sarautan wannan zango. Ai Asantehene, kumin gafara, Asantehene Otumfuo Osei Tutu da gidansu na gidan Manhyia ba sun fi dukkan Asantawa ba ne, ko ba haka ba? Amma da yake su gidan Otumfuon nan su ne waɗanda suka fara sarautan Asanti, koko su ne suka fara faman su karɓi ma Asanti 'yanci a nan Kumashi. She yasa kaga dole su a ba su wannan daman sarautar nan. In wani sarki ya mutu, dole shi cikin dangin shi. Amma ai ba Allah na to ba wai ya fi dukkan Asantawa ba ne ko? Amma bai yi ba ka fitowa ka ce kamar a tun da ni Asanti ne, gashi nan kana wani gari baka gamu da family, menene, royal family ba, ka ce za ka zo ka ci sarautan. Yayi ba zai iyo ba. To irin wannan kenan. Ka gani, irin wannan kenan. Wa'annan shaka duba Hausawa da yake su suka kafa mana zangon Kumashi, su wannan a ba su wannan dama su tafi da shi, amma komai ana yin shawara ne da sauran sarakuna. Kuma haka nan sarakunan duka suke yi. Baka jin sarkin zango yana zaune ya ce shi don shi ne sarkin zango, authority shi na birbishin kowa. Yana cin sarautan shi na zango, yana da fadawan shi, amma in zai yi shawara na gari duka yana kiran sarakunan ne duka. Kowane sarakuna za ku ga kamar suna da fadan su na sarakuna, ba wai fadan su na su kansu ba. Shi yasa haka nan ne mun san suna tafiya da sarakuna ne, kuma suna ba su hakkin su kan da ya kamata.
Na'am.
Brilliant. Sheikh Burhanuddin, Sheikh Babal Wise. Again, muna ce maka thank you so much da ka zo ka join mu on Kibla FM, muka yi wannan tattaunawa, kuma ka zo ka lecture mu kan wannan very important history. Tarihi ne wanda yake yana da tsada. A cikin wani mintuna kadan ka summarize muna at least enough yanda zai bari mu fahimci abin da ke faruwa ko yake surround wannan babban masarauta na zangon Kumashi. Kamar da ka fada, zangon Kumashi ba ƙaramin zango ba ne, babban zango ne wanda yake a wato tsarin shi nan yana da unique, ya an consolidate zango na wuri ɗaya, ba kamar wasu wurare ka gan zangon population kaɗan na nan, population kaɗan na nan, kaɗan na nan. Na Kumashi, yadda na fahimce shi, ya consolidate ne.
Kamar gari ne.
Gari ne, ka gani. To shine bambancin zangon Kumashi da sauran zangonnin nan, bambancin na kenan. Shi yasa zangon Kumashi gaskiya yana da strong kuma yana da meaningful to mutanen zango, ba na Kumashi kawai ba, na Ghana gaba ɗai. Yana da meaningful, yana impact abin da zai faru daga zangon Kumashi, yana impact musulman Ghana da kuma musulman Africa da zangonnin duk duniya inda suke. Allah ya ka zaman lafiya. Sheikh Burhan, ka doki wani 30 seconds ka ba mu final remarks ka musallama.
To, ina jin final remarks na ne in ce zan ari yawun chairman na Peace and Reconciliation Committee, Sheikh Ridwan, da sauran members mu duka, ba duk ɗan zango saƙon zaman lafiya. Saboda Allah mu zauna lafiya. Duk abin da za mu yi mu haifar da zaman lafiya a cikin zangonmu, mu yi ƙoƙari mu yi shi. Sa'annan waɗanda ke ɓangare biyu na masarautar zango da ake bara a gidan Otumfuo da kuma can wurin hukuma, don Allah ina ba kowa haƙuri, kowa ya yi haƙuri, mu bar nerves mu ya zo kasa, kada mu ta daga nerves mu, mu yi haƙuri, mu fahimci cewa mu duka juna 'yan uwan juna ne, juna muke yi mu faman wannan sarauta, muna yi mu junan mu faman sarautar ne. In muka samu a nan ya dace, in muka samu a can ya dace, duka masarautar zango ne. Sa'an nan ba zan kare magana na ban tabo 'yan Ababu ba. 'Yan Ababu kuma don Allah su kare haƙuri. Sarkin da aka ajiye mana, mu yi haƙuri, mu mara masa baya. Kuma don Allah waɗanda suka ce sun naɗa sarki na ahli sunan nan su yi hankuri, bai taso ba, bai taso ba. Saboda Allah su warware wannan. Ni maganin da zan gaya musu kenan, su warware wannan, a yi hankuri, a zo a biye ma masarautar nan. Ko yaya shi wanda aka ba suka ce sun nada shi na ahli sunan nan, kada mu bar bambancin akidan nan ya faɗaɗa tsakaninmu, domin wannan abin nan kuna gwada still muna da wani difference babba na akida kenan. Wasu yanzu haka muna faman a fahimci juna, kamar mu bar wani menene doctrine differences mu manta da shi. Amma in aka ce dai za a zo ana kafa sarauta saboda wani doctrination, zai kara buɗe mana wannan gap nan ne, ya bar ba mu fahimtar juna. Saboda Allah mu zo an samu wani abu a ba wanda aka ba wannan sarkin nan, an ba shi wani fada a ciki. Sannan yan wanda suka nada kansu kuma sarakunan samari na Ababu, su ma su yi hankuri, su jiye ma abin da sarakuna na zango suke faɗi, su zo a yi tafiya tare, zamana ba mu da wani tashin hankali, ba mu da wani rigingimu, mu zamo zango kamar tsintsiya ne madaurin ki ɗaya. Allah ya iya mana, Allah kuma ya ba mu duka hankuri, Allah ya sa mu fahimci juna, ya zaunar da mu lafiya. Na'am.
Thank you so much. Mun gode maka, Sheikh Burhanuddin, da ka zo ka join on Qibla FM. Thank you. Bawan Allah ya zo ya karatar da mu ƙwarai, ya bar mun fahimci so many things game da wato wannan masarautar zangon Kumashi. Magana suna da yawa, abin da ya sani ya faɗi, wani kuma na nan ya san wani ɓangare, shi kuma ya kwankwasa kofan Qibla FM.
Mun saurara wannan kuma. Until the next presentation, suna na Fuadu Umar. Na hope dukan kuku have good night. Na ce muku kuma ba good night ba, wani lokaci na good morning ne ko good afternoon. Wurare duniya differences na nan timing, amma muna ce muku salam, shi na apply duk duniya. Peace.